أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن الفئة الباغية الداعية إلى النار، الفئة التي شمرت من تحت الستار تعمل ليل نهار من أجل إبطال هذا الدين المحمدي الذي جاء وانتشر على رغم أنوبهم. باب شكا tawagar azzalimai masu kira zuwa ga wuta, tawagar waɗanda suka zage dantse a ƙarƙashin ƙasa ba dare ba rana wajen ƙoƙarin ɓata risalar manzon Allah da wargaza masa addini wanda ya zo ba a san ransu ba, ya yaɗu bisa turmuza hancinsu. Ya'lamuna jayyidan min khilali الحديث المتقدم أن روح القرآن الكريم يتجسد في ذلك السكل الآخر الذي هو بمثابة التوأم الصغير لهذا الكتاب. Sun fahimci saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kan wannan hadisi da muke ta sharhinsa tun fara karatu, cewa ruhin alƙur'ani ya ƙunsu a cikin ɗaya tagwayen nasa wanda shine as-saqalani, as-siqilul asgaru. As-siqilul asgaru wanne ne as-siqilul asgaru? Huwa itratu baitin nubuwa, ‘ya'yan gidan annabta. Wa ya'lamuna jayyidan anna itrata baitin nubuwa yatamassalu ruhu hassani ba'da an-nabi fi shakhsiyyati al-imam Amir al-mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wassalam. Kamar da sun fahimci ta kan saƙonnin da annabi ke ta bayarwa cewa ruhin gidan annabtar shi kuma ya ƙunsu a cikin shugaban tawagar ‘ya'yan annabi. In ka ɗauki annabin shine ruhin gidan na biyu. Allazi aukala ilayhi annabi muhimmata itimami ad-daraf ath-thani li hadha al-kitab al-aziz wa huwa at-tawil. Ya yaɗu sosai a cikin sahabbai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yadda Allah ya kallafa masa iyar da risala alqur'ani, kuma ya ɗora saƙon tawili na alqur'ani akan wato ƙaninsa, sirikinsa, shi yake ɗauke da sirrin manzo Allah na tawilin alqur'ani. Kenan shi ne zai ƙara shewa manzon Allah alaihi salatu wassalam abin da ya ragu na daga wannan nauyi. Don haka ya kira su saƙalani. Shi ya yadda ƙur'ani a siƙilul awwalu, ɗan uwansa zai yadda tawilul ƙur'an, shi ne a siƙilul sani. Muhimmar yadda siƙilul sani tana kan al'imamu Ali ibn Abi Talib. Wannan magana cewa muhimmar yadda siƙilul sani tsare ma'anonin ƙur'ani da manufofin ƙur'ani da hadafan alƙur'ani da ƙyasta alburushin sirrin alƙur'ani shine at-ta'wil. Duk wannan ya ƙunshi waɗannan ma'anoni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ne za ka yi.
To tun daga nan suka gane sirrin siƙil sani Ali. Kenan masu son su hana burushin alƙur'ani ko albarushin alƙur'ani ya tashi, me kamata su yi? Shine su ga duk abin da za su yi sun mutsike hasken Ali. Tunda annabi ya faɗa wa duniya, ni na iya da tanzili, shi zai iya da tawili. Maganan nan ta zo abu da yawa, ciki akwai musnadu na Imam Ahli Sunna na 11,197, 11,228. Hakimu ya kawo ta a Mustadrak hadisi na 4622, ya ce sahihun ala sharɗin shaikhaini. Wannan hadisi da za mu kawo sahihi ne bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Ma'ana sihar hadisin daidai take da hadisin da ya zo a Bukhari da Muslim gaba ɗayansu, ba a ɗayansu ba. Wannan hadisi yana gaba da hadisin da a Bukhari kawai yake babu shi a Muslim, ko a Muslim kawai yake babu shi a Bukhari. Wa wafaqahu Zahabi, Zahabi ya ce haka ne, Annasibi As-Salafi ya ce haka ne. Wannan hadisi da za mu kawo inji Zahabi yana daidai da hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaita. Ibn Hibban ya kawo wannan hadisi a babu zikir qitali Ali alaihi salam min tawi ala ta'wil al-Qur'ani ka qitalil Mustafa alaihi salatu wassalam ala tanzilihi. Sunan fasalin kenan a Sahihu Ibn Hibban, babi da zai bayanin yaƙe-yaƙen da Sayyidi Ali zai yi akan tawilin Qur'ani wanda suke daidai da yaƙe-yaƙen da manzon Allah yi kan saukar Qur'ani. Haka yake a cikin Sahihu Ibn Hibban. Jazakallahu khairan. Da fata na ji. Har yau wannan hadisi a Haisami ya kawo shi a cikin Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid, shine hadisi na 14763 a babi mai suna babun fi qitalihi ala tawili, sunan babin kenan. Sai bai haƙi a cikin Dalailin Nubuwa ya kawo hadisin a juz'i na 6 shafi na 435. Ibn Kasir ma ya kawo shi, as-Salafi at-Taimawi an-Nasibi a cikin Al-Bidaya wan Nihaya juz'i na 6 shafi na 247. Sannan ya kuma maimaita shi juz'i na 7 shafi na 305. Al-Muttaqi al-Hindi ya kawo hadisin a Muntakhabu Kanzil Ummal, shine na 32,977 da waninsu barkatai jama'a. Kuma hadisi sahihi ne bisa sharaɗin Bukhari da Muslim.